Wai sai ku ga idan kuka tashi kuka ga wani ana advice, ana hiddo wani hali mara kyau, ana cewa a gyara kaza ko a bar kaza, ko kuma mutane masu hali kaza, wannan halin irin baya da kyau ɗin nan. Ga wai maimakon mu yi tunani mu ce, "Kai, anya ko ni ke da halin nan? Bari in gyara," ko ki duba ki gani ko halinki ne. A'a, kullum da mun ga irin wannan abubuwan sai mu hara tura ma wasu ko kuma mu hara kiran sunan wasu. Amma da wuya ku ga mutumin ya ce, "Kai, anya ko ban da halin nan kuwa?" Ba wai na ce duka ne ba su yi ba, akwai mutane da are very self aware. Idan an faɗi wani hali da ba mai kyau ba ne, sai ku ga wai zai mu ringa gwada hannu na, kila wancan ne, kila wannan. To wai me yasa dan adam muke yin haka? Ga me yasa ba mu tunanin halin nan kila namu ne, ko kuma in muna da shi mu acknowledging nan mu yi ƙoƙarin gyara? Amma kullum sai ku ga, "Ai gaya musu, gaya musu, in gaya musu, ai kaza halin kaza ne," bayan kai kana nan tattare da irin shi ko kuma wanda ma ya hi shi. Mu ringa gyara halayenmu, yana da matuƙar muhimmanci mu aiki a kanmu, yana da matuƙar muhimmanci muna yi muna duba kanmu, muna gani shin menene irin ya zan yi in gyara kaina. In ka ga wani abu ana magana akan wani abu, kafin ka tura ma wani, ka yi tunani, kai fa, kai kana da wannan halin daga farko kenan, kafin ka ma yi tunanin tura ma wani ko kafin ka yi tunanin accusing wani. Menene ku a tunanin ku yake sa muna yin haka? Assalamu alaikum. To a kullum dai ina tuna mana mu kula da lahiyar kwakwalwar mu, mu nema ilimin emotional intelligence, mu kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a koda yaushe.